Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce khairu ma'in ala wajhil ardi ma'u zamzama. Mafi alkhairin ruwa a bisa doron ƙasa su ne ruwan Zamzam. Babu wasu ruwa da suka yi darajar ruwan Zamzam. Fihi ta'amun min at-tu'umi, cikinsu akwai abinci na yunwa. Mutum na ji yunwa ya sha ruwan Zamzam ya ƙoshi lafiya lau, kamar yadda za mu yi bayani. Wa shifa'un min as-suqumi, da kuma magani daga rashin lafiyoyi. Duk ciwon da ke gare ka, nemi ruwan Zamzam ka sha, da yadda Allah Maɗaukakin sarki zai warke maka wannan ciwon. Duk buƙatar da ke gare ka a gurin Allah, ɗebi ruwan Zamzam ka sha, sai ka samu addu'a mai ƙarfi wadda take da ƙarfin shiga a gurin Ubangiji. Addu'a mai daraja, musamman addu'a wadda ta fito daga baki da bakin da yake layan tsiku anil hawa, bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ka yi wannan addu'ar, ka faɗi buƙatar ka, sa'an nan ka kwankwaɗi waɗannan ruwan na Zamzam. Wallahi ka ba da lokaci, ɗan lokaci kaɗan za ka yi mamaki, domin ku za ka ga iko Allah. Za ka ga ruwa waɗanda sun bambanta daga kowaɗanne irin ruwa. Babu ruwan magani a duniya, maganin bature ne ko na gargajiya ne ko na menene, ko ruwan allura, kai magani ko na tablet ne, babu wanda kai darajar ruwan Zamzam. Domin ku babu magani na bature wanda za ka ɗauka kina biɗan miji sai a ce ki je kemis ki so wannan maganin ki sha, da ke sha gobe za ki samu miji. Amma ina mai tabbatar miki, kina biɗan miji, ruwan Zamzam idan kika sha su kika roƙi Allah, Allah zai baki miji na gari. Haka ma mai neman aure shi ma zai samu mata ta gari. Kaga babu wata allura wadda za a yi maka a ce je kemis ka za ka sau ko da a yi maka alluran za ka samu mata ta gari. Ba ruwan da suka samu wannan darajar face ruwan Zamzam. Khairu ma'in ala wajhil ardi, mafi alkhairin ruwa bisa ga doron ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sharru ma'in ala wajhil ardi, su ko mafi sharrin ruwa a bisa doron ƙasa, ya ce ma'un biwadi Barhut, wasu ruwa ne waɗanda suke a wani rafi na Barhut, bi ƙubbati Hadramaut. Ruwan suna nan cikin daji, wani daji ne a Hadramaut, na ruwan Barhut suke. Barhut wata rijiya ce, ko in ce wani rami wanda yake mai matuƙar zurfin gaske. Rami ne mai matuƙar zurfin gaske, wanda yanzu haka malaman kimiyya ma, malaman Turawa da waɗanne iri, cikin bincike-bincikensu sun ce rijiyan ta tsofe ma dukkanin riyojin duniya, za ta kai shekaru miliyan 2 zuwa sama. To rijiya ce wadda Annabi ya ce idan gari ya waye za ta riƙa kawo ruwa, amma idan dare ya yi kuma sai ta bushe ƙaƙau kamar da ɗai ba taɓa zuba mata ruwa ba, ƙasarta ma ta bushe saboda bala'in wannan rijiyar. Faɗin bakin rijiyar ya yi biyu ɗin masallacin nan. Faɗinta, diameter nata, faɗinta ya kai mita 30. Sa'an nan zurfinta mita 112. Za ka iya zura cabe nawa cikinta kenan? Kaga za ka iya zura cabubuwa masu yawa ciki ko? Saboda zurfinta. Don haka ɗan adam idan ya rega haka bai iya hango ƙasanta. An daɗe ana maganganu kan rijiyar, ba wanda ya isa ya shiga cikinta. An daɗe ana ta maganganu, ba a shiga cikinta ba sai watan da ya gabata, watan Septemba na bana, sa'an nan ne ɗan adam ya taɓa shiga cikinta. Wadda wannan rijiyar Annabi ya ambaci al'amura game da ita. Muna da hadisi daga Imamu Ali.
Hadisi ne mawqufi amma bi hukumin raf'i. Imamu Abdurrazzaq ya zo da shi. Imam Abdurrazzaq as-San'ani ya zo da shi a littafin shi na Al-Musannaf, hadisi na 9118. Sannan Ibn Abi Hatim ya zo da wannan hadisin cewa sharru wadiyaini fin nasi, mafi sharrin rafuna guda biyu a cikin mutane, wadil Ahqaf. Na farko akwai rafi na Ahqaf, shine garin Adawa waɗanda aka halakar, wannan rafin nasu. An fahimci wannan? Wannan rafin nasu shine mafi sharrin rafi na farko. Sannan ya ce wa wadin bi Hadramaut, da wani rafi wanda yake a Hadramaut. Annabi ya ce wannan rafi ana kiran shi da suna Barhut. Ya ce yulqa fiha arwahul kuffar, idan kafirai suka mutu aka ɗauki ruhunansu aka je da su sama, za a rufe ƙofofin sama a hana musu shiga. To idan an dawo da su ƙasa, a wannan ƙasa ta Yemen, Hadramaut, wannan rafin na Barhut, wannan rafin nan ne ake ɗibar ruhunansu a jefa ciki. Wani hadisin ma daga Imamu Ali, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan rafin na Barhut, ya ce shi ne rafi wanda ake kira Sijjin. Kalla inna kitabal
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
To ya ce a Sijjin ɗin nan da ake magana, inda ake sa ruhuna na waɗanda suke kafirai, shine wannan rijiyar ta Barhut. Rijiya ce wadda akwai ruwa cikinta. To shekara da shekaru ana jin kuwa na fitowa cikinta, ana jin sauti nau'i daban-daban na fitowa cikin wannan rijiyar, amma ba a san mai yin sautin ba. Sa'annan ana jin wani irin wari mai muni yana fitowa daga wannan rijiyar, ga zafi, sa'an nan ga duhu, ba wanda ya taba shiga. To sai shekara ta 2021 ɗin nan, 15 ga watan Septemba, sa'annan suka ce sai mun shiga mun gano abin da yake ciki. Aka samu wasu malamai takadarai na kimiyya daga ƙasar Oman suka shiga. Aka zura wani mutum ɗaya ya shiga ya kai har can ƙasa. Ya ce ko da ya shiga ya tarar da manya-manyan macizai suna ta yawo a ciki. Sannan ga wasu matattun dabbobi waɗanda suka faɗa suka mutu. Wannan gurin guri ne wanda idan ka dube shi za ka ga babu alamar rahama, babu alamar ruwa cikin wannan dajin gabaki ɗaya. To amma kuma rijiyar idan kana tsaye za ka riƙa ganin ruwa na ta zubuwa ta ko'ina daga gare ta. Akwai waterfall cikinta, ruwa na ta zubuwa ta ko'ina. Ga ta rijiya mai faɗi kamar wani gida. Sa'an ya ce ga wani irin wari ba daɗi. Ya ce sa'an babu isasshen iska cikin wannan gurin. Ya ce ya shiga ciki sai ga wata zobiya haka an kwakware wurin an tafi. Ya diba haka ya ce a to shi kan ba zai shiga wannan gurin ba. Ya dawo ce ɗan adam ba zai iya shiga wannan gurin ba. Ba mamaki wannan gurin da ka miƙe sai jahannama ko? To waɗannan su ne mafi sharrin ruwa a doron ƙasa, ruwan da ke cikin wannan rijiyar. Ya koɗibi ruwa har da kurɓaye ya sha, har bidiyo gashi ana ta yawo da shi, suna murna, suna ganin kamar za su ƙaryata hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda akwai wurare da dama a duniya waɗanda suke masu sharri. Akwai wani daji da na taɓa bamu misali shi, wani desert wanda an shekara 500 saboda bala'in gurin ba a tarfar ko da ɗigo ɗaya na ruwan sama ba. Sannan akwai wani rami a ƙasar Rasha wanda Yau sama ga shekara 60 wannan ramin ci yake da wuta. Wuta ce take fita cikin wannan ramin. Daga nesa kana jin sautin wutan yadda take ƙuna. Abin wasa-wasa aka ga ya shekara 10, 20, 30, 40 wuta bata mutu ba, 50 bata mutu ba, 60 bata mutu ba. Sa'an idan ka je yanki America, akwai ruwa na Bermuda Triangle. Akwai Bermuda Triangle inda jirage suka yi ta halaka ko? Don haka akwai wurare masu shari bisa doron ƙasa. To inda ya ruwa ne waɗannan, Annabi ya ce mafi sharrin ruwa suna a Hadramaut, su ake kira ruwan Barhut ko kuma cikin rijiyar Barhut. Mafi alkhairin ruwa kuma su ne ruwan Zamzam. Ba mamaki waɗannan da suka shiga cikin wannan rijiyar su kwaso mana wani mugun ciwo ko? A zo a yi ta wahala cikin duniya. Su ko ruwan Zamzam magani ne, duk buƙatar da kake da ita ɗiba ka sha ka roƙi Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai biya maka wannan buƙatar.